Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami a tekun Japan gabanin fara atisayen sojin ƙawancen Amurka da Koriya ta Kudu. Sojojin Amurka sun buɗe wuta kan wani jirgin ruwa da ya yi ƙoƙarin karya takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran. An ceto sama da mutane 100 da ke cikin wani jirgin ruwa da ya kama da wuta a tsibirin Bali na Indonesia. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami mai cin dogon zango zuwa tekun Japan yayin da ya rage kwanaki kalilan a fara gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwar ƙawancen Amurka da Koriya ta Kudu. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce makamin ya yi tafiya ta aƙalla kilomita 700 a saman teku kafin daga bisani ya tarwatse. Sannan dakarunta sun ƙara tsaurara matakan tsaro saboda yiwuwar sake gwajin wani makamin a nan gaba. Ministan tsaron Japan Shinjiro Koizumi ya bayyana wannan lamari a matsayin barazana ga zaman lafiya da tsaro a yankin. Sannan ya ƙara da cewa tuni Tokyo ta tura kokenta zuwa ga Pyongyang ta hanyar diflomasiyya. Harba makamin dai na zuwa ne ƙasa da mako guda kafin fara atisayen soji na ƙawancen Amurka da Koriya ta Kudu mai lakabi da Ulchi Freedom Shield, wanda zai samu halartar sojojin Koriya ta Kudu kimanin 18,000 da kuma na Amurka 28,500. A nan kuma Amurka da wasu ƙasashe ƙawayenta kusan 40, galibi daga nahiyar Turai, sun yi Allah wadde da wani gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango da aka yi ba tare da yin sanarwa ba. Sai dai Washington da ƙawayen nata ba su ambaci sunan China kan tsaye ba, duk da ana danganta ta da gwajin wannan makami bayan ta gudanar da wani makamancinsa a farkon watan Yuli da ya gabata. A cikin sanarwar haɗin gwiwa da suka fidda a daren jiya, ƙasashen sun ce yin gwajin makamai masu linzami ba tare da sanarwa ko kuma cikakkun bayanai kafin gwajin ba abu ne mai haɗari. Sannan zai iya kawo cikas ga tsaro da zaman lafiyar ƙasashen da ke kusa da yankin da ake yin irin waɗannan gwaje-gwaje. Ƙasashen kusan 40 sun kuma ambato wasu gwaje-gwajen makamai masu linzami da aka yi a kwanan nan a yankin tekun Pacific, waɗanda suka ce sun saɓa wa ƙa'idoji. Sannan sun yi kira ga ƙasashe, musamman waɗanda suka mallaki makamin nukiliya, da su rinka fitar da sanarwa sa'o'i 24 kafin gudanar da gwajin makamai. Sojojin Amurka sun ce sun buɗe wuta kan wani jirgin ruwa mai ɗauke da tutar ƙasar Panama a ranar Talata, bayan ya yi ƙoƙarin isa wata tashar jiragen ruwan Iran, lamarin da ya saɓa wa takunkumin da Washington ta ƙaƙaba na toshe tashoshin jiragen ruwan Tehran. A cikin wata sanarwa, rundunar sojin Amurka mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya, CENTCOM, ta ce ta yi amfani da jirgi mai saukar ungulu wajen harba makamai masu linzami guda biyu kan ɗakin injinan jirgin dakon kayan, wato mai suna Vela Nova, bayan da direbobin jirgin suka yi watsi da gargaɗin dakatarwa da aka yi musu. Wannan shine karo na uku da sojojin Amurka ke yin amfani da ƙarfi wajen tilasta aiwatar da takunkumin hana zirga-zirgar jiragen ruwa zuwa tashoshin jiragen ruwan Iran, tun bayan da aka sake dawo da dokar a ranar 13 ga watan Yuli. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an agaji a Indonesia sun ce sun ceto sama da mutane 100 da ke cikin wani jirgin ruwa a kusa da tsibirin Bali da ke ƙasar bayan da jirgin ya kama da wuta a safiyar yau Laraba. Lamarin ya faru ne a lokacin da jirgin makare da fasinja ke kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Lombok daga Bali, kuma har yanzu ba a hakikance abin da ya haddasa tashin gobarar ba. Rahotanni sun ce akwai mutane 114 a cikin jirgin ruwan, amma hukumomi na ci gaba da tantance wannan adadi, sannan har yanzu ba a samu rahoton mutuwa ko jikatar wani ba. Haɗarin jirgin ruwa na yawan faruwa a Indonesia, wadda ke da sama da tsibirai 17,000, kuma mutanen ƙasar na dogaro ne da jiragen ruwa wajen tafiye-tafiye. Ƙungiyar ƙwadago ta duniya ILO ko kuma OIT ta ce yawan matasa da ba su da aikin yi ya ƙaru a duniya a shekarar da ta gabata, kuma lamarin ya fi muni a ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a daidai lokacin da fasahar ƙirƙira ta AI ke ƙara yaɗuwa. Sabon rahoton da ƙungiyar ta fitar ya yi nuni da cewa yawan rashin aikin yi tsakanin matasa masu shekaru 15 zuwa 24 ya kai kashi 12.4 cikin 100 a shekarar 2025, saɓanin kashi 12.3 a shekarar 2024, Lamarin da ke nuna cewa kusan matasa miliyan 67 ba su da aikin yi. Haka zalika, adadin matasan da ba sa aiki kuma ba sa zuwa makaranta sannan kuma ba sa samun horon sana'o'i shi ma ya ƙaru kaɗan, inda ya kai kashi 20 cikin 100, lamarin da ya shafi sama da mutane miliyan 257 a duniya. Ƙungiyar ƙwadagon ta duniya ta kuma yi gargaɗin cewa raunin tattalin arziki da ƙarancin sabbin guraben aiki da rikice-rikicen siyasa da kuma bunƙasar fasaha na iya jefa duniya cikin wata sabuwar matsalar aikin yi ga matasa. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda matsalar kwararar bakin haure zuwa Turai ke ƙara ƙamari bayan gano wata sabuwar hanya da bakin ke bi. Sannan muna tafa da rahotonmu na himma dai matasa, amma bari mu ɗauko tushen rahotannin daga yankin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da rikicin siyasa da taɓarɓarewar tsaro ke ƙara samun gindin zama a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Turkiyya da Pakistan da kuma Saudiyya sun ƙulla wata yarjejeniyar tsaro domin tunkarar duk wani ƙalubale da ka iya shafar ƙasashen. Musa Tijjani Ahmad na ɗauke da rahoto kan tasirin yarjejeniyar a mahanga ta masana diplomasiya.
A wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki da suka gudanar a birnin Makka na ƙasar Saudiyya, Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif sun sha alwashin tabbatar da tsaron ƙasashen a wani salo mai kamanceceniya da tsarin ƙawancen ƙasashen NATO. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce ƙasashen za su yi tafiya da murya ɗaya domin tunkarar duk wata barazana da ka iya shafar su. To amma masana siyasar ƙasa da ƙasa da diflomasiya na ganin cewa abin da kamar wuya, kasancewar Saudiya ta kasa shawo kan ukubar da take fuskanta daga 'yan tawayen Huti na Yaman waɗanda ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Kazalika, duk da waɗannan ƙalubale da Saudiya ke fuskanta, ƙasashen Pakistan da Turkiya sun gaza kai mata ɗauki daga mayaƙan Huti waɗanda suka yi kaka gida a gaɓar tekun Aden da Babul Mandab har ma da Bahar Maliya. Daniel Safir ita ce shugabar gidauniyar da ke kula da ci gaban ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ta shaidawa DW cewa an tsara wannan yarjejeniya ce da zammar ƙarfafa tsaron ƙasashen, to amma da lauje cikin naɗi.
If you look at the parties in this agreement, you have Saudi Arabia, of course, which is
Ta ce idan ka duba ƙasashen da suka shiga wannan yarjejeniya za ka ga Saudiya. Saudiya ba shakka tana tsakiyar wannan rikici, amma a gefe guda kana da ƙasashen Turkiya da Pakistan waɗanda dukkansu suna da alaƙa da Iran sannan kuma suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Amurka. Saboda haka ina ganin ta wata hanyar wannan yarjejeniya an kulla ta ne domin kan da garki ko kuma daƙila barazana da hare-hare ga Saudiya.
Layer of deterrence, if you will, for Saudi Arabia.
Kamran Bukhari masani ne a cibiyar gudanar da mulki da bincike ta Gabas ta Tsakiya da ke birnin Washington DC na Amurka, ya shaida wa DW cewa akwai matakai uku da ya kamata a yi la'akari da su a wannan yarjejeniya.
Moving forward, there will be three stages. Short term, stabilize the region.
Ya ce idan muka faɗaɗa nazari kan wannan al'amari, akwai matakai uku da ya kamata mu yi la'akari da su. Na farko shine mai da hankali wajen tabbatar da kwanciyar hankali a yankin ta hanyar diflomasiyya. Abu na biyu shine yadda za a tafiyar da al'amuran Iran, musamman ganin cewa Iran za ta kasance cikin wani yanayi na rashin tabbas. Sai abu na uku mai buƙatar dogon zango shine samar da wani sabon tsarin siyasa da tsaro a yankin wanda zai iya haifar da tasiri mai girma har ma a matakin duniya.
That will have global implications.
Ina kuma aka jingina batun ƙasar Isra'ila? Biyu daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar, wato Pakistan da Saudiya, ba su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, duk da cewa a baɗini akwai alaƙa tsakanin Riyadh da Tel Aviv. Turkiya kuwa da ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa, amma a halin yanzu dangantakar da ke tsakaninsu ta yi tsami sosai saboda yaƙin da Isra'ila ta ƙaddamar a Gaza, wanda Turkiya ta bayyana a matsayin kisan kiyashi.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kenan. Idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta yi wa dokar tsara matakin darajar masarautun gargajiya garan bawul, inda ta shigo da wasu sabbin sharuɗa na yadda za a ɗora kowace masarauta a matakin darajar da ta dace da ita.
Daga birnin Yamai ga rahoton wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
Dokar da ke tantance girman darajar masarautun gargajiya ta ƙasar ta Nijar ta kasafa masarautun ƙasar zuwa gida bakwai ne, tun daga daraja ta ɗaya zuwa daraja ta shidda, da kuma rukunin wasu manyan masarautu masu daraja ta musamman. Garan bawul ɗin da aka yi wa dokar darajar masarautun ta tanadi tantance waɗansu sharuɗa da suka haɗa da yawan al'ummar masarautar, da faɗin ƙasa, da girman tarihi da raya al'adu a masarautar, da rawar da masarautar ke takawa a tsarin aikin bariki, da ƙarfinta a tsarin siyasa da zamantakewa, yawan ma'aikatan gwamnati da ƙarfin tattalin arzikinta, da kuma yawan rukunin ƙabilun da ta ƙunsa. Kuma Lamido Usaini Ali, sarkin masarautar Amburam ta jihar Diffa da ne kicibis da shi a birnin Yamai gurin wani taro, ya bayyana gamsuwarsa da wannan shiri.
Abu ne wanda ake yi a dama, kuma yau gashi kuma sun ƙarfafa kenan, za su zo su diba su gani a tsara a ga yadda za a yi kowane sarki dai da darajar da kamace shi, domin akwai sarakunan da sun daɗe darajar su ba ƙara ba, suna nan zamani, amma yanzu an zo an ce to ya kamata yanzu wannan abu a diba shi.
A ƙarƙashin dokar da ta rarrabe darajar masarautun ƙasar dai, sharaɗin kasancewa masarauta mai daraja ta musamman shine masarauta ta ƙunshi mutum sama da 150,000, faɗin ƙasarta ya zarce murabbaɗin kilomita 5,000, ta ƙunshi ƙauyuka sama da 200 a ƙarƙashinta, ta zamo ta yi suna a tarihi a ciki da wajen ƙasar. A can ƙasa, masarauta mai daraja ta ƙarshe ita kuwa ta ƙunshi ƙasa da mutum 3,000, faɗin ƙasarta na ƙasa da marabbaɗin kilomita 20, ƙauyuka ƙasa da 15 ke a ƙarƙashin ikonta. Tuni dai gwamnati ta kafa wasu kwamitoci waɗanda ta ɗora ma nauyin yin aikin tantance sharuɗan da ta baiwa kowace masarauta darajar da ta dace da ita. Sai dai Malam Idda Abdurrahman, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya bayyana fatan kwamitocin za su yi taka tsantsan da kuma yin adalci a cikin aikin nasu.
Zanken sarakuna a Nijar zanken ne waɗanda ba a so a samu wani kekuke sa. Kun ji shekaran jiya da shugaban kasa ta yi Maradi, Kacinawa da Gobirawa, ya tunata musu da abun da ya gama su da yake bai ya so ya ji wani abu ya shiga tsakanin su. Kenan kiran da muke so mu yi zuwa ga an kwamiti da aka nada, su ba su yi adalci, ba mu so mu ji cikin aikin nan da aka ba su su kawo abun da zai kawo rigima tsakanin masarauta kuma tsakanin kuma al'ummomi.
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun masarautun gargajiya a jamhuriyar Nijar sai batun masu jin jini a jika. Yau ce ranar matasa ta duniya wacce ake gudanarwa a kowace ranar 12 ga watan Ogusta. A shekarar 1999 ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar domin yin bita game da ƙalubalen da matasa ke fuskanta da ma rawar da suke takawa a cikin al'umma. Albarkacin wannan rana, wakiliyarmu da ke Yola, Fati Muhammad, ta duba mana ƙalubalen da ke gaban matasan Najeriya.
Bikin ranar matasa na wannan shekara na zuwa ne a daidai lokacin da matasa da dama a jihar Adamawa ke fuskantar matsaloli na rashin abun yi, wanda ke zama ƙalubale a gare su wajen gudanar da rayuwarsu. Wanda hakan ke tilasta wasu daga cikinsu barin garuruwansu domin neman ilimi ko samun abun dogaro da kai. Muktar Ibrahim Abdullahi wani matashi ne a nan Yola da ya bar ƙasar Najeriya ya tafi Indiya domin yin karatu.
Na samu admission a biotechnology aji ɗaya a makarantar Modibbo Adama University wanda na fara 2019. Da farawa mu first semester, muna dab da kusan fara exam sai aka tafi yajin aiki, wanda yajin aiki ya ɗau kusan wata 4 ko 5 first semester. Already daman gaskiya I have mindset na rashin gaskiya ba zan karatu a Najeriya ba, saboda yadda na ga ake ɓata lokaci da kuma ɗalibi a Najeriya in yana karatu gaskiya bai da wani opportunities na samun daman yin neman kuɗi ko wani abu haka.
Musa Ismail, mazaunin Yola wanda ke harkar kasuwanci a ƙasar Kamaru, ya bayyana dalilin yin kasuwanci a Kamarun.
Abun da ya sa na fara kasuwanci a Kamaru shine na yi kasuwanci da dama a Najeriya, amma gaskiya babu gaci. Amma gaskiya na ga nasarori da dama fatauci wajen Najeriya. Misali dai zan ce kasuwancin Najeriya da Kamaru, kaman in a Najeriya kana samun kashi 10 riba, to gaskiya a Kamaru za ka samu kashi 100. To bambancin su da ratta sosai. Mafitan mu shine kasuwanci a Kamaru.
Comrade Baba Hamza masani ne akan zamantakewar rayuwa, ya yi fashin baki kan matsalolin da su matasan ke fuskanta.
Ba a utilizing matasa yadda ya kamata. Matasanmu sun zama a watse har ya kai ga suna shiga wasu ƙasashe don neman mafita. Idan har matashi zai koma ƙasan waje ya je ya yi karatu, wannan yana da kyau.
Idan ka dawo ka fara aiki a ƙasanka, za ka kawo ƙasanka ci gaban da ka gani a wancan ƙasan. Amma na wai ka tafi yin aiki a can, to kuma ai ƙasanka ka kashe ta. Zan yi amfani da wannan dama in kira gwamnati da su tashi haikan gurin ganin an ba wa matasa mahimmanci. Duk ɗan da ya gama digiri ko ya gama diploma ko ya gama HND, tun da gwamnati ta ce ba ta da ƙarfin da za ta ba ma kowa aiki, sai a yi wannan training na skills acquisition ɗin a bashi naira miliyan 10. Amma na kash, ba a samu haka ba a Najeriya.
Rashin samarwa matasa aikin yi da zaman banza da suke yi wata babban matsala ce ga Najeriya a cewar masana, duba da yadda rayuwar ke lalacewa ta yadda ba sa iya kula da kansu ko iyalansu. Abin da ake ganin yake jefa wasu matasan cikin aikata ta'addanci a ƙasar. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
Ta yau a Najeriya, a baya-bayan nan ana samun shigar malaman addini cikin harkokin siyasa, abin da ke janyo rarrabuwar kawuna a tsakanin mabiya. Shin yaya za a raba siyasa da addini a Najeriya? Daga nan Bonn, abokiyar aiki na Rejana Munir Yahaya ta tuntuɓi Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kaya.
Idan siyasa ta fara komawa bambance-bambancen addini kuma ya zo ya fi tasiri a cikin yadda ake tafiyar da siyasa, musamman ta demokradiyya, to abin da za ka kula da shi shine wato tsare-tsaren da ake tafiya da su na ci gaban jama'a sun ja baya kenan. Babu wani alkawari zaunanne da za a yi wa mutane na tabbatar masu da canjin da demokradiyya za ta iya kawo musu na ci gaba. Wannan shine abin da yake faruwa a tsarin siyasar Najeriya a yau.
A ƙasa mai addini da ƙabilu daban-daban kamar Najeriya haka, yaya kake ganin malaman addini za su shiga harkokin siyasa ba tare da ƙara rabuwar kawunan mabiyansu ba ko kuma mayar da zaɓe wata fafatawa ta addini?
A Najeriya ba haka ba ne yake faruwa. Najeriya demokradiyya ce take lalacewa, take dawowa yanda wato mayaudara sun zo sun fi ƙarfin tsarin, masu kuma ilimi da hankali suna raguwa a cikin ƙasar, suna raguwa kuma a cikin tsarin demokradiyya. Shi yasa addini da wannan yake samun tasiri.
To ya kake ganin malamai na addinin Kirista ma da Musulmai ya kamata su bayyana ra'ayinsu ba tare da ganin cewa ana ganin ko kwaɗayi ba ne ko kuma kawai dai suna fitowa ne su bayyana haƙiƙanin abin da zai kawo ma al'umma ci gaba?
To, zan iya ce miki kama 'yan gurguzu, 'yan makisanci, 'yan Marxist kenan. Tun a da su sun ce duk wanda ya shigo da addini harkar ko menene, so yake ya sa talaka ya mamaye su, ya cuce su. Kuma ba a siyasa ba kawai. In yanzu ciniki ya haɗa ka da mutum ya fara ɗauko addini yana ɗora da ƙyar in ba zai mamaye ka ba ne. Ana yawan amfani da addini ba yanda ya kamata ba. To yanzu abin da muka samu kanmu a ciki kenan a harkar siyasa. Yanzu malamai su fi kowa manyan motoci, fastoci sun fi kowa katin katin gidaje da manyan motoci.
Su ma dai malaman addinin nan 'yan ƙasa ne kamar kowa. Ya kake ganin za su shiga harkar siyasa da ya dace da tsarin demokuraɗiyya?
To, ita demokradiyya a gaskiya tana da nata tarihin daban. Kuma demokradiyya akwai inda ta karo da addinai, ba ma addinin Musulunci ba kawai, har na Kirista, akwai kuma inda take maslaha da wannan. Idan mutum yana sanya demokradiyya, shi kuma malami ne na addini, ka yadda za ka iya ajiye addinin ka kauci demokradiyyar, tsarin mulkinta ya fi komai a gabanka akan addininka, sai ka wannan kanka hukunci.
Tattaunawar mu kenan da Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. Daga batun siyasa a Najeriya sai batun 'yan gudun hijira a nahiyar Turai. Ƙasashen gabashin Turai na fama da matsalar baƙi da suke shigowa ba tare da izini ko kuma takardu ba. Baƙin hauren sun samo wata sabuwar hanyar shiga ƙasashen Turai a baya-bayan nan, inda suke bi ta ƙasar Lithuania, lamarin da ya ƙara munin matsalar. Hawa'u Sumaila na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bakin haure sun samu wata sabuwar hanyar shiga Lithuania ta ƙarƙashin ƙasa. Masana na tunanin wannan wani yunƙuri ne na Belarus na haddasa tashin hankali.
Masu gadin iyakar sun sami ramuka sun kai 12 tun daga farkon shekarar nan wanda tsayinsu ya kai mita 25 a iyakar Lithuania. A tunaninsu akwai da yawa da ba a gane ba. Nisar iyakar Lithuania da Belarus ya kai kilomita 700.